Wannan kuma voice ne masa taken Pi MiCA white paper. Pi MiCA white paper. Abin da yasa za mu bar shi da turancinsa saboda a fi fahimtar kan me ake yinsa insha Allah. Muna so cikin hukuncin Ubangiji mu fayyace gwargwadon fahimta ko iyawa tamu akan menene wannan white paper sabuwa ta Pi Network wadda suka rubuta ta domin MiCA. Wato in muka ce MiCA, muna nufin Market in Crypto Asset Regulation, ma'ana MiCA Regulation, Market in Crypto Asset Regulation. Wannan daftari ko kuma ƙa'idojin ko dokoki wanda jeren giyar ƙasashen Europe, ma'ana EU, ƙasashe 27 suka haɗu suka rubuta ma kansu domin su kuɓutar da ahalinsu ko ‘ya'yansu daga faɗawa matsaltsalun da ake faɗawa a cikin cryptocurrency: damfara, cin amana, ci da ceto, ha'inci, duka wannan matsaltsalu da ake cusa a cikin crypto suna so su kau da 'ya'yansu daga ciki domin crypto ya samu wurin zama sosai. Suka ƙirƙiro su kuma sun ƙirƙire ta tun 2024. Mun sha yin maganar ta, masu bibiya ta sun sani na sha yin maganar MiCA, MiCA, MiCA. To alhamdulillahi, an dai suna so nan da zuwa ƙarshen wannan shekara duk kusan kowa da kowa ya cika ƙa'idar su a harkar cryptocurrency kafin ya ci gaba da mu'amalolin shi na crypto a ƙasashen nan guda 27. Wannan ya jaza su ma Pi Network, inda har sun fara kasuwa da su, musamman a ƙarƙashin OKCoin Exchange, wadda ina ganin reshe ne na OKX. So dole su ba su ba'asi, su ba su tabbacin cewa da kaza da kaza shine wannan token nasu, kaza da kaza shine wannan coins nasu, ga abin da duk yake da shi, ga abin da aka tsaro shi don shi, komi da komi za su ba su. Shine suka rubuta musu wannan white paper mai feji 36, wadda duk ɗan uwa, walau mentor ne kai, bi ma'ana wanda Allah ya jarabta da ka tashi ka yi jawabi ‘yan uwa su saurara, walau kuma kai mai saurare ne wanda kai saurara kake yi, ana faɗa kana ji, ba don baka da ilimin da za ka binciko ba ko kuma baka da lokaci ko dai wata gajiyawa, a'a, haka nan ka zaɓi a binciko ka saurara, a'a, ko kuma kai mai saurare ne don wani dalili. To dukkan kowa da kowa, wannan white paper insha Allahu in ka same ta kai mata kyakkyawan karatu ko kyakkyawan fahimta, to za ka fahimci Pi Network a yanzu. Duk wani damuwa da kake ciki, wanga ya ce maka kaza, wanga ya ce maka kaza, ka ruɗe, an raba maka hankali. Insha Allahu in dai ka fahimci white paper nan da kyau, to za ka fahimci Pi Network. Saboda kasantuwar tana da muhimmanci har haka, yasa nake so insha Allahu zan yi mata Jeren giyar voice mai zaman kansa na tsawon iya inda muka tsaya. Saboda gaskiya irin yanda muke samun koma baya a fahimtar Pi a wannan fanni namu, wato na ƙasar Hausa. To abin wani lokaci ma yakan bani tsoro, kai wani lokacin ma har karyar da ni yake yi, in ji cewa kamar muna wahala ne kawai, ba lallai wasu su gane ba ko kuma mafi yawanci su gane ba. To abin da yake ƙwarara mana gwiwa, ganin yadda wasun suke ganewa kuma wasu suke a shirye su dakata tamu. To wannan yake sawa sai kuma mu ji ƙwarin gwiwanmu ya taso, sun hura mana ruwan gudu, sai mu ci gaba da ƙoƙari domin faɗakar da al'umma ɗin kamar yadda aka saba. Kuma Allah cikin ikon shi, wanda Allah ya sa za su fahimta ɗin su fahimta. To ina cewa in dai ka samu wannan white paper ka fahimce ta da kyau da kyau, to insha Allahu ka fahimci Pi. Duk abin da za ka gina, sai ka gina shi akan fahimtar tabbacin Pi ɗin. Domin ba wani abu ya sa kuka ga muna jajircewa akan sai an fahimce shi a yanda yake ba. Babu laifi domin ka yi ƴar ƙaramar ƙarya, ka zuzuta abu, wani ya taimaki kanshi sanadiyyar wannan zuzutawar. Tabbas ba za a ce an yi laifi ba, amma wannan fahimta ce ta wasu. Ni a fahimtata, duk yanda zan so ka so abu ka fahimce shi, har kai aiki akan fahimtar, ƙila ka saka kuɗinka, ƙila ka saka lokacinka. To ni a fahimtata ina so ka fahimce shi a yanda yake. Ya rage ina ka kai encouraging ɗin kanka bayan ka saurari encouragement, bayan ka saurari ƙwarara gwiwa daga gare mu akan zahirin gaskiya, kai ma kuma ka ƙwarara wa kanka gwiwa ka yi abin da ya kamata, domin kada abin ya kai ga saka dukiya. Shi kuma duk inda za a saka dukiya, to dukiya fa tana da ɗabi'ar saurarar mai ita. Saboda haka wanda yake da ita shi ne kaɗai ya kamata ya gaya mata magana. Ba kai da ba dukiyarka ba ka zo ka cusa wa mutum ra'ayi domin kurantawa, kai kana ganin abin haka yake, ko kuma kana ganin ba laifi in ka ce haka yake, ka saka mutum ya ci gaba da acting akan haka, kuma daga baya ya bayyana a gare ku ba haka abin yake ba. To ni ban yarda da wannan ba, shi ya sanya na fi so in za ka fahimci Pi ka fahimce shi a yanda yake. Domin duka babu abin damuwa a cikin wannan lamari in fa mun fahimci abin. Pi dai mun riga mun sani, Allah cikin ikon shi an gina basira, ilimi, technology a wannan lamari. Ko ba daɗe ko ba jima, da izinin Ubangiji za a zo gaɓar da muka sha faɗa cewa kowanne da yake da shi zai ji daɗi kuma zai samu arziki insha Allah. Amma ba mu cika lura ba sosai, wasu abubuwan da yawa da muka ci gaba da faɗa duk sun zo sun tabbata. Wa'innan ma insha Allahu suna nan tafe. Wannan white paper a cikinta kusan babu abin da ba a taɓa ba sai ‘yan ƙalilan wanda yake kuma ba a buƙatar su ne. A ƙa'ida ta Market in Crypto Asset Regulation, ma'ana MiCA, a ƙa'idarta duk abin da masu issuing ɗin token, wanda suke ƙirƙirar token, suka kawo a rubuce, to dole fa ya zama gaskiya ce kawai, kuma ba zai kauce daga gaskiyar da ma damar ana saida shi ko sayan shi a wannan yanki nasu ko ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe. Saboda haka duk abin da kake gani a wannan white paper, to gaskiya ce tsagwaronta. Sai dai akwai abubuwa da yawa wanda yake suna buƙatar ƙarin bayani don ka fahimce su da kyau da kyau. Misali, kamar akwai inda su Pi Network suka rubuta cewa Pi Network baya cikin utility token. To kaga idan ka ga haka, za ka iya rikicewa ka fahimci abin a matsayin cewa to fa wannan duk abin da ake cewa maganar utility utility da su core team ɗin suke yi da kuma mu daga cikinmu waɗanda suke faɗakarwa akan al'amarin, kenan ƙarya ce? Ba ƙarya ba ce. Abin da ake nufi su a MiCA, duk da dai za mu samu lokaci mu yi wannan bayanin daki-daki insha Allah. Duk wani wuri mai rikitarwa, in Allah ya yarda za mu yi bayaninsa. Shi wannan ɗin dai tunda na taɓo maganar, bari in fara ta kansa. Wato su a MiCA sun raba crypto gaba ɗaya gida uku ne. Akwai wanda suka ware kamar wanda suke gani kamar representative ne, a reference suke gani. Akwai wanda suka ware wanda suke kiransu utility tokens, akwai kuma others. To su wa'innan others ɗin su ma sai suka raba su gida biyu kenan. To in short dai abin da nake so in nuna, su a bayaninsu, a definition ɗinsu na MiCA, sun bayyana cewa utility token shine kamar token kamar irin su BNB. An fahimce ni? Kamar BNB utility token ne a wurinsu. Saboda me? Saboda dama can ana kiran shi utility token, to amma shi utility ɗin shi yana samuwa ne daga wanda suka ƙirƙire shi. An fahimce ni? Kamar yanzu ka ƙaddara cewa mu nan Pi Pro Arewa sai mu ƙirƙiri token, mu ƙirƙiri blockchain, to sai kuma mu ƙirƙiri wasu abubuwa wanda za a riƙa saya da token ɗin. Idan ka zo ka mallaki token ɗin kuma za ka kawo mana ka karɓi kaza, ka karɓi kaza, wani kuma mu saida masa shi ma. To wannan shi ne suke kira utility token su a lissafinsu, su MiCA kenan. To mu kuma Pi Network in kuka lura da shi ba haka yake ba. Ma'ana core team da suka ƙirƙiri Pi ba su za su ba shi utility ba. Su kamar sun ƙirƙiran mana medium of exchange ne. To da haka mu da muke pioneers, mu za mu maida shi ya zama muna hada-hada da shi da utility. To tunda sun riga sun ce ba su utility token a wurinsu shine wanda issuer ɗin, ma'ana wanda ya ba ke ƙirƙirar token ɗin, shi yake ba da utility ɗin. So da haka su Pi Network sai suka ce to ai idan hagu ta ƙiya, bari a koma dama. Suka ce bari su lissafa token ɗinsu a ƙarƙashin ba utility ba, ba don komai ba saboda gaba kada a zo a turke su a matsayin waɗanda suka yi ƙarya, kamar yadda na faɗa cewa duk wani abu da yake ciki dole ya zama na gaskiya ce tsagwaranta, babu ƙarya. To a nan wani zai iya cewa to ai in haka ne shi utility token ne fa, kuma ya za su sa shi ba utility token ba? To sun yi ƙarya kenan. A'a, dama can shi Pi utility token ne, commodity ne, sannan medium of exchange ɗin ne, duka shi ɗin ne. To kaga kenan idan ka bar shi a kuma unbacked crypto ne kamar yadda Bitcoin yake. Kaga.
Kaga idan ka bar shi a matsayin unbacked crypto, kamar yadda exactly Bitcoin yake, dole zai hau. In ka ce haka yake, haka yake. To da abu ne da aka yi mining ɗinsa kuma aka raba shi ba tare da an saida shi ba ta hanyar ICO, initial coins offering, ba tare da haka ba. Ba a saida shi an kira wasu an saida musu ba. Kun ga wannan abun kaɗai ya isa ya gadar masa da daraja ta unbacked crypto. So ba ƙarya suka yi ba, a nan wurin yana nan a hakan yake, kuma wancan ne. So zaka iya ganin wani wuri kuma sun listing ɗin shi a matsayin utility token. Kuma zuwa nan gaba, ko da a ce mu pioneers mun providing a utility ɗin, mun ci gaba da hulɗa da abinmu, to ba lallai ya canza daga wannan definition ɗin nasa ba, saboda a Bitcoin ma, kamar yadda na kawo mana misali, is unbacked crypto, ba shi da wani abu da yake backing ɗinsa, kuma sannan ba a ma saye da siyarwar da shi, amma kuma yana nan da darajarsa. To akwai abubuwa da yawa makamantan wa'innan da suke buƙatar fayyacewa. Insha Allah kuma muna roƙon Allah ya haska mana ƙirjinmu, sakar mana harshe, mu faɗi abubuwan da al'umma za su ƙaru da shi, kuma ya zame musu wata dama da za su yi a ci gajiyar Pi ɗin da kyau da kyau. Wani abu da yake ɗaure mun kai ko yake damuna a wajen rashin fahimtar Pi, idan baka fahimce shi ba, to ba lallai ka yi aiki a kan shi yadda ya kamata ba. Shi ne damuwa. Amma idan ka fahimce shi da kyau da kyau, insha Allahu za ka ɗau mataki a kai. Kamar a ce yau ga mutum biyu, wannan ya fahimci Pi cewa babu laifi don ya fara daga wannan farashin, ma damar zai kai wani babban farashi nan gaba idan aka sakar masa mara, ya fahimce shi a haka. To sai kaga shi wanda ya fahimce shi a haka zai kalli wannan zubewar farashin nasa, ma'ana wannan garaɓasar da yake a kai yanzu, zai kalle ta a matsayin opportunity, dama, a matsayin wata dama ce ya sama da zai mallaka. An fahimce ni? To kun ga nan fahimtarsa ta gadar masa da me? Cewa bari ya dage ya mallaka. Ƙarshe kuma zai kaga ya mallaka da yawa kafin ya zo ya fara tashi. To yayin da shi kuma wanda ya fahimci abin cewa akwai yiwuwar nan gaba ya zama farashinsa kala biyu ne, da na exchange da na pioneers, to ba lallai fahimtar shi kuma ta bashi yanzu bari ya maza maza ya saya ba. A'a, za ta iya bashi akan cewa to tun da haka ne, bari ɗan wanda yake da shi ya maza ya riƙe zuwa lokacin da aka yi implementing ɗin wannan babbar darajar. To shi nasa dama mai tsarki ne, saboda haka ya gama wuce wurin. To a haka kun ga kowa fahimtarsa ta gadar masa da aiki. Shi yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake yage baki akan a fahimce shi da kyau yanda yake, domin 'yan adam muna da mantuwa. Pressure da muke ansa a baya ta waje ce, amma yanzu pressure ce ta yamu yamu da kanmu da kanmu muke ba kanmu pressure. Kuma wannan ya fi haɗari, saboda fahimta ce, ita kuma fahimta fuska. Babu wanda zai iya dafa Alƙur'ani ya ce tasa ita ce za ta tabbata nan gaba, babu shi. Sai dai alamu da kuma me ake cewa, misalai by experience, abubuwan da suka faru baya da kuma wanda suke faruwa yanzu. To a haka za ka iya hasashen me zai faru gaba cikin ikon Allah. Gaskiya Ina ƙara jaddada mana, ‘yan uwa, wannan jeren giyar voice da zan masa taken Pi MiCA White Paper. Pi MiCA White Paper yana da matuƙar muhimmanci da ƙoƙari ka tara su duka, saurare su. Saboda in ka saurare su ka fahimci meye a ciki, ina mai tabbatar ma duk abin da aka kawo ma wanda ya saɓa wannan, to ka tabbatar da cewa ba shi ne Pi ɗin ba. Domin babu yanda za a yi ni in zo ina ƙera abu, ni ne na samu dabarar ƙera shi, ni ne na samo idea da komai da komai ina yi, kai kuma kana gefe guda kana cewa ai kaza nake. Ina fari nake, kai kuma kana cewa ai baƙi kake yi. To kaga a nan wurin idan ka zo kai nawa za ka yadda? Wanda yake gina abun yana cewa shi fari yake gina, da kuma wanda yake gefe yana jira a gama, shi kuma yana cewa a'a, baƙi kake gina. Kaga bisa babi na adalci, kai ka san wanda yake gaskiya. Saboda haka insha Allahu in aka biyo mu za a yi wannan daki da daki da izinin Ubangiji. Akwai abubuwa tabbas da shafi da suke son warwarewa. Akwai su, akwai kuma wanda ba sa buƙatar warwarewa, kawai akwai buƙatar ka ji su ne, sani don ka san irin darajar abin da ke riƙe a hannunka. Allah Ubangiji ya sa mu ci gajiyar abubuwan da muka sha wahala kansu muka yi mining ɗinsu. Allahumma amin. Allah kuma ya tsare mana a dukiyoyinmu baki ɗaya, amin. Kafin mu kulle, akwai sanarwar da na so in yi ta a farko. Sanarwar nan na mance ta. To da sanarwar registration ce kaɗai za ta zo a ƙarshen, to yanzu bari in haɗa su duka. Akwai wani screenshot da ke yawo, ita ce sanarwar kenan da take nuna za a saki two-factor authenticator a kan Pi wallet. Wannan da za ku ga an nuna cewa in ka zo sending Pi yanzu sai ka yi thumbprint ko sai ka yi face verification. To wasu suna lissafa wannan a matsayin da two factor, ma'ana hanyar da ko da mutum ya samu passphrase ɗinka ba lallai ya iya tura Pi ɗinka ba. To wannan shine abin da yake yawo. To ina so ‘yan uwanmu, musamman membobinmu da kuma duk wani wanda yake iya yi mana biyayya in ya ji, ya kula da wannan information. Yadda abin yake shine ko an sa wani two factor ko wani abu, ba zai hana mutum in ya samu passphrase ɗinka ya ta yi ya shiga ba, ka san da wannan. Kuma ya tafi ya kwashe coins ɗin da ke cikin coins ɗinka ba, ka san da wannan. Da yawa wani zai iya gaya ma haka ya sa ka yi wasarere da passphrase ɗinka. To kada ka kuskura. A shi a cryptocurrency decentralized, duk da dai blockchain ɗin Pi is not fully decentralized, ya kamata ku gane wannan. To amma akwai wasu abubuwa da ake kira decentralization wanda su ne features na decentralization, duk yana da su. To a irin haka yana da wahala kaga two factor ya hau, kuma two factor ɗin da ba zai aiki ba wai idan babu shi ba za a tura. A'a, abin da ake yi shine akwai multi-signature wallet, shine kawai yake aiki a blockchain irin wannan ya tasiri. Su kuma wannan multisig ɗin ana ba da su ne ga kamfanoni da manyan shagunguna ko kasuwanni a Pi blockchain. Shauran blockchain irin permissionless irin su Ethereum, in ka iya za ka iya creating anytime, amma dai a Pi suna ba da ta ne ga kamfaninnika da manyan shaguna. Nan gaba kaɗan abin ya ci gaba da samuwa sosai, to kun ga a nan ne za ka yi ƙoƙari ka nemi irinta. Ita amfaninta, za a ba ku passphrase biyu ne. Aka ba ku passphrase biyu, kai da abokin hulɗarka. To fa nan ne idan mutum ya samu guda ɗaya ba zai iya login ba. Dole sai an sa duka passphrase ɗin guda biyu, da wannan da wancan. To kun ga haka ba zai ko wance scammer in ba duka biyun ya samu ba, ba zai iya shiga wallet ba. Shi ne dai kawai abin da yake aiki. Da haka in ka tashi, kada ka yi wasarere da passphrase ɗinka, duk yanda za a ruɗe ka da cewa two factor. Ko yanzu wasu abubuwa da yawa za ka ga kana yin su ne bayan ka yi thumbprint a cikin wallet na Pi ko a yanzu. Amma hakan kuma ba zai hana wani da yake da passphrase ɗinka ba ya je ya login kuma ya yi wasu abubuwan ba. Domin duka yawanci irin wayannan abubuwan da ake buƙatar thumbprint ko face verification, dukkansu in dai ba a kan blockchain ɗin ake yi ba, online on chain ba ne ba, so a jikin wayar yake faruwa yake ƙarewa. Ban sani ba ko an fahimta. Yanzu idan ka je za ka yi login application ɗinka na bankinka, zai ce maka ka sa thumbprint. To ai idan ka sa thumbprint ɗin, sai wayar kawai zai tambaya cewa wannan thumbprint ɗin na mai wayan ne, shikenan. In ta ce mai yes, na mai waya ne, shikenan. To ba wai kai ɗin take processing shi app ɗin ya gane cewa kai ne wane ba, a'a. Amma ba damuwa, wannan insha Allahu mun ƙara samun wani lokaci natsatstse sai mu ƙara bayani. In short dai, abin da ya sa na kawo shi, kada al'umma su shantake su yi wasarere da passphrase ɗinsu suna taƙama an saki two factor authenticator. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allahumma amin. Kada mu mance, sanarwa ta ƙarshe ita ce wadda ta shafi yanda 'yan uwa za su zo su yi rijista da wannan ƙungiya tamu mai albarka, domin su ci gajiyoyin da ake iya ci, ko kuma su su kawo mana wasu gajiyoyi nasu don 'yan uwa su ci, wanda shine amfanin tare, karewa juna mutunci, neman wa juna haƙƙi, neman wa juna mafita da shauransu. Ga su nan birjik dalilan da za su iya sa ka yi rijista da wannan ƙungiya mai albarka. Kuma kada a mance akwai registration fees, ma'ana akwai kuɗi da ake biya wanda da su ake amfani wajen rage tsadar gudanar da ƙungiya. ₦2,500 duk mutum ɗaya a yanzu, kafin Allah ya ɗaga mana darajar Pi mu ƙara. Saboda haka wanda yake da sha'awa ya yi wannan registration, to zai tuntuɓi ɗaya daga cikin ciyamomi da ke kusa da shi ko ambasadoji wanda suke kusa da shi. Idan duk hakan ya zame masa aiki, to akwai namba da za mu faɗi yanzu, zai iya tuntuɓa ta WhatsApp, banda a kira, banda messages. Kawai WhatsApp message zai tura cewa yana da buƙatar a yi masa rijista, a gaya masa abubuwan da zai turo, shi kuma ya tuttura waɗannan abubuwa, a yi masa registration, a maida masa registration number, a bashi link na group group ɗin ƙungiya insha Allah. Lambar ita ce 080 68 20 46 13, 080 68 20 46 13. In an tashi a turo text message ne, ba kira ko messages na short messages ba. Kada mu mance, mai magana President na ƙungiyar Pi Pro Arewa Association, wadda ke da taken Bahaushe ba wasa ba. A yau da nake wannan magana, 23 ga watan 11 na shekarar 2025. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum.